Amma menene hukuncin wanda ya rubuta abu da hannun shi sannan ya ce Allah ne ya saukar?
Na'am.
Je ka Bakara.
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله.
Mu je gaba, mu je gaba.
ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
To kai su ta kabaro kai ka dawo.
وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Bala'i, bone, kwazazzaban azaba, balbalin bala'i, wuta balbal ta tabbata ga waɗanda suke rubuta abu da hannunsu.
Na'am.
Ku ga wani ta'akidi lafzi daga sanda kace an rubuta, a san da hannu aka rubuta ba da kafa ba. Ko da kafa aka rubuta? Dama da me aka rubuta? Da hannu. Amma domin Allah ya ƙara jaddada abun ka fahimce shi da kyau, sai ya ce yaktubuna alkitaba, sai ya ce bi aidihim. Wannan ta'kidi ne ya ƙara, da hannunsu suka rubuta. Summa yaquluna haza min indillahi, sannan sai suka ce daga wajen Allah ne, Allah ne ya saukar. Muhammadu Bakari ya faɗi wannan, yanzu aka karanta mana hadda shafi. Ya zauna a ɗakin Ka'aba tsawon lokaci yana roƙon Allah ya bashi salatin da bai baiwa kowa ba a duniya. Allah ya bashi salatin da ko Annabi Muhammadu ba a bashi ba, ba a ba Annabi Ibrahim ba, ba a ba Annabi Musa ba, ba a ba Annabi Nuhu ba, duk annabawan Allah babu wanda aka baiwa. Shi yanzu yake so a bashi wani abu sabo fil da Annabi Muhammadu ma har ya bar duniya bai samu ba. Suka ce ya ɗau tsawon lokaci yana yi. Menene tsawon lokacin? A Jawahirul Ma'ani ba a faɗa ba, amma sai maluma suka yi ta bayani. Wasu ka ce kwana 40,